Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A jama'a, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa ya lafiya, Ubangiji Allah ya sa haka, amin. Mai magana Real Yusuf kamar yadda aka sani, fatan kowa ya wuni lafiya. Na'am, a gurguje kamar yadda na yi bayani, insha Allahu zan yi muku short video yadda za ku yi KYC na Bitbama. So a gurguje dai zan yi muku video insha Allahu. So ga wanda suke kallon wannan bidiyon a YouTube channel namu, kada su manta su danna mana alamar subscribe, sannan su danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin videos namu da zarar mun ɗaura su akan lokaci. Na'am, kafin nan kamata yayi ku fara shiga cikin Play Store ku ɗauko ita wannan application ɗin na Bitbama. Sai mu shiga cikin Play Store haka, sai mu rubuta Bitbama. Kun ganta, ga ta nan ta fito. Kun ganta, ga ta nan ko? Sai mu taɓa kanta, ga ta nan wajen, sai mu shiga. So already ni na ɗauko application ɗin, kun ganta nan, sai mu ga application ɗin nan, ni open kawai zan yi. In ba ku ɗauko ta ba, install za ku yi. Sai mu koma baya. Sai mu ɗauko ita ma Mises Browser. Ga wanda suke amfani da ita, so shikenan. Dama already na muku wannan, na ce ku ɗauko ita wannan Mises Browser in tana da matuƙar amfani. Kun ganta nan ko? Sai ka yi installing nata, ga ta nan Mises Browser. Domin ga masu amfani da irin 2 GB ko 1 GB waya wanda maybe suna so su yi participating a cikin airdrops kala daban-daban. So amma abin yana ƙin yiwuwa saboda idan suka fita suka je yin connecting wallet ko connecting Twitter, sai ka ga ko da za su dawo abin ya koma baya. So amma kuna amfani da wannan Mises Browser ɗin, ba ta da wani matsala. Duk link ɗin da ka bari in ka je connecting, dama akwai inda ake connecting wallet a ciki da kuma connecting Twitter. So duk link ɗin da ka bari, kana komawa kana danna back, za ta mai da kai ainihin inda ka bari ne. Ba wai za ta mai da kai bayan ko ta ce sai ka sake login ko wani makamantan haka ba, saboda link ne. So bayan kun ɗauko wannan Mises Browser ɗin, yanzu bari mu koma cikin Bitbama ɗin mu, gashi nan. Bari mu ɗauko koma cikin Bitbama ɗin mu, ga ta nan. Bayan kun za ta iya ce muku next, next, wane ne, sai ku yi. Sai ku zo nan, sai ku sanya email da kuma password. Yanzu bari mu sanya email da password. So da kun yi login za ta kawo ku wannan fuskan. So daman already ga wanda suke bani na Bitbama sun saba ganin irin wannan abun. Kawai taɓa ta za ka yi, sai ka koma baya. Sai ka ƙara dawowa ka ƙara taɓa wannan irin wannan abun. Sai ka ƙara komawa baya, sai ka ƙara taɓa wannan abun, sai ka koma baya. Da ka dawo, kun ga nan wajen, ga wajen nan suka ce selfie and device ID. Wannan kuma suka ce on chain verification. So wannan KYC ne daman kamar yadda suka yi wannan complete your KYC, haka ake KYC. Sai mu danna continue. In ka danna skip ɗin nan, ba za ka yi KYC ba kenan. So yana da matuƙar kyau ka yi KYC domin ka karɓi token ɗinka. Sai mu danna continue. Bayan mun zo nan za su ce mana continue domin za mu ɗauki hoto. Yanzu bari mu ɗauki hoto. So na'am, bayan ka yi selfie video za ta kawo ka wannan pejin. So da dama wasu ba su fahimci yadda za su yi wannan abun ba. So kafin nan ka tabbata ka yi deposit ɗin Arbitrum ETH, Ethereum Arbitrum wanda yake daidai da farashin Ethereum. Sai dai shi bambancin shi da Ethereum shine Ethereum yana da tsadan gas fee. Shi kuma wannan an kawo mafita wajen shi gas fee ɗin shi, misali kamar irin su BNB da zaka in za a buƙaci ka yi gas fee, bai wuce ka sa na $3 ko $4 ko $5, ka gane? So haka shi ma wannan yake. So amma dai farashin su ɗaya da kusan Ethereum. So saɓanin Ethereum inda shi za mu yi amfani kusan sai mun kashe kusan dala sama da $15 ko $20. So kun ga an samu sauƙi. Sai mu zo nan wajen let's go ɗin nan, sai mu taɓa shi. So za ta kawo mu wannan, za ta iya kawo mu wannan, me take da suna, browser nan. So bari mu koma baya kawai mu yi amfani da copy. Bari mu danna retry. So sun ba mu two option ne. Za ka iya zuwa Mises Browser, misali kun ga bari mu yi copy ɗin link ɗin. Wannan link ɗinka ne wannan wanda za ka yi KYC ɗin, sorry. Ga link ɗin nan, sai copy link, sai ka taɓa shi. Da ka taɓa shi haka, sai mu koma cikin Mises ɗinmu, Mises Browser. Yawwa, ga ta nan a sama, sai mu shige ta haka. So idan ka zo Mises Browser ka so tari wasu ba su san yadda za su yi wannan ba, ba su san yadda za su yi importing shi MetaMask ɗinsu ko wani makamantan haka ba. So me za ku yi idan kun shigo, misali yana kan wani link ne ko wani abun, sai ku zo nan sama. Sai ku zo nan daga sama ga wajen irin alaman abun nan haka, sai ka taɓa shi. Da ka taɓa shi zai kawo ka wajen new tab ɗin nan. Misali idan ba sabon buɗewa ba ne, in sabon buɗewa ne automatic zai kawo ka new tab ne. Sai ka zo nan, kun ga extension, wannan extension ne kala kala. Sorry. Wannan extension ne kala kala. Kun ga ga MetaMask, sai ku taɓa kan MetaMask. So mu bayan ta buɗe mana, kun ga already dama muna da MetaMask already a kanta.
Kun gane? Kuma tana amfani da network na Ethereum ne. Kun gane ai? So misali yanzu idan kai ka buɗe ne, za ka iya ganin ta ce maka, sorry, za ta iya ce maka ka yi importing ko ka yi creating wallet. Za ka iya yi duka, duk wanda ka ga ka aminta da shi. Misali creating wallet ko importing wallet, duka za ka iya yi. So mu already muna da wallet a ciki, kawai yanzu password za mu sa mu buɗe ta, mu yi unlocking ɗinta. So bayan ta buɗe mana, kun gani, kawai sai dai mu danna cancel ɗin nan, sai mu danna got it, sai mu danna got it kuma got it, shikenan. Da mun danna got it, so kun ga misali yanzu bayan ta buɗe mana, kun ga ga wannan ɗinmu ya hau nan, bai take da suna wallet ɗinmu. So za ka iya canza network haka, za ka iya yin adding wani network in kana buƙata. So me za ka yi a nan? Kawai za ka zo ka danna copy address ɗin nan ne za a turo ma Arbitrum. Sai ka zo ka taɓa copy a wallet address ɗin nan, sai ka taɓa ina yake, sai ka taɓa ina, ga wajen send and receive nan, ga wajen copy wallet address ɗinka, sai ka yi copy. So mu muna da link ɗin da muka copy, kar a manta. Sai ka zo ka taɓa nan sama wajen browsing, sai ka yi pasting ɗin wannan link ɗin da suka baka. Yawwa, sai mu danna go. Da zaran ta buɗe mana, so ina so muku highlighting ɗin abubuwan ne. Mu yanzu ba mu sa gas fee a ciki ba saboda saɓanin wannan, ni already na riga da na yi KYC na wannan, ina muku da wani account ɗin ne. So misali yanzu sai ka taɓa wajen connecting wallet ɗin nan, ga ta nan inda suka ce maka connect wallet, sai ka taɓa ta. Za ta ce maka ka bada da wani za ka yi. So kun ga ga MetaMask nan, sai mu taɓa kanta. Za ta yi mana connecting. So za ta kawo mu wannan page. Kun ga ga wajen next nan, sai mu taɓa ta. Sai mu ƙara taɓa connect. To kun ga gashi nan Bitmama tana connecting da shi. So kun ga already Arbitrum 1 ya hau, muna taɓa shi haka za ku ga ga Arbitrum 1 kuma mu mai da shi Ethereum. So kawai abin da za ka yi nan, bayan ta nuno ma haka, sai ka danna, ba switch network za ka yi ba, automatic ta ok. Sai mun fara yin switch network saboda ta yi switching ɗin. Kun ga network ɗin RPC ɗin zai hau. Kun ga dama already da bamu da shi saboda ba mu ɗaura Arbitrum a kai ba. Kun ga ga RPC ɗin, ga network name, network wane ne, ID da wane ne, symbol ETH, sai mu danna approve. Yawwa, so sai mu danna switch network, sai mu danna ta haka. Kun gani? Sai ka zo, kun ga Arbitrum already ta hau yanzu haka. Kun ga ga wallet address ɗin nan, sai mu taɓa me? Sai mu taɓa verify. Muna taɓa verify. So kun ga me suka ce mana? Ga bayanan nasu nan: "You have not paid the required transaction fees." Me suke buƙata? Tax fee 0.0005 ETH. Why do I need to verify? Sai ka in ma misali kana neman sharuɗan me yasa suka yi buƙata ne, sai gashi nan, sai ka duba. So gaskiya wannan project ne mai kyau. Idan ma misali ka yi verifying ɗin bai yi ba, ka sanya gas fee ɗin, ka yi danna verify. So akwai method na biyu, kawai sai ka danna revalidate ɗin nan. Ka gane? Sai ka danna revalidate ɗin nan, da kanshi ma zai yi. Da yayi, kawai sai ka zo ka danna saman nan. Da ka danna saman ɗin nan, sai ka danna sign in ɗin nan, sai ka taɓa shi. Kawai sai ka zo ka yi login ɗinka. Kana yin login, za su ce ma "Your account has been verified." Ka riga da ka yi verifying, so bai da wani wahala insha Allahu. Idan kamar yadda na yi bayani, bari nuna muku Ethereum ETH. Ko da ke ETH dai za ku gan shi, Arbitrum ETH, sorry, Arbitrum ETH. Idan baka san shi ba, ka nemi a wannan space muna da mutane da dama wanda suke sayar da gas fee kamar irin su Ogatsala. Za ka iya ma mutum magana, za ka iya mai magana ya siya ma Arbitrum ETH domin ka yi participating a cikin wannan airdrop ɗin. Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu sa'a. Insha Allah wannan Bitbama ɗin za a samu alkhairi a kan shi. Mai magana dai Yusuf kamar yadda aka sani, kar a manta a danna mana subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin videos namu da zarar mun ɗaura su a wannan channel ɗin namu. Wassalamu alaikum.